Bima ta'maluna basir. To saboda haka fattakattumun sukuriya, sai kuka riƙe kuma izgili, kuka shagalta hatta amsakun zikiri, har abin da kuke kai ɗin na ƙiyayya da gaba ga waɗannan masu wannan siffa da aka ambata da suke abubuwan nan uku filas, karatun ƙur'ani da sauransu, da ba da farlai a lokatansu, hatta an samu zikiri, har abubuwan da kuke yi suka mantar da ku kuma zikiri ɗin ambatona. Wa kuntum minhum tadhakun, kun kasance ku ne musu dariya. Ana yi wai ko ba a yi? Shi Allah masanin gaibi, masanin gaba, masanin baya. Sanda aka halicci Annabi Adam shi kaɗai a duniya, da akwai masu. To amma wannan maganar a littafin nan take. Don Allah, me yasa ba za a nutsu ba? In ka ga waɗanda suka koma ga Allah, ba ka sani ba ko waɗannan ɗin ne waɗanda Allah ta'ala yake ambato a cikin wannan sura ta Muminu, surar muminai. Allah ta'ala ya ce to ni dai yana ce in dai shi ne Allah ɗin, in dai shi ne ya ce kar a yi kaza, a yi kaza, wanda ya yi ga ladansa, wanda ya yi wanda bai ba ga sakamakonsa. In dai shi ne Allah ɗin, wa'yancan ga abin da suka yi, wa'yannan kuma da nake ba ku labarin yadda rayuwarku ta kasance a tare da su a duniya, inni jazaituhumul yau, ni a yau zan saka musu da wannan abubuwan da suka yi, kuke musu dariya, kuke musu izgili, kuke zagi. Saboda bi ma sabaru, haƙuri suka yi, ba abin da ba ku yi musu ba suka haƙura. Wannan fa annabawa suna ciki, mursalai suna ciki, muminai suna ciki, salihai suna ciki, musulmai suna ciki. Ba sai wai wani mutum ƙungiya, in kai kaɗai ne ma kake wannan, kana ciki. Mace ce take wannan, tana ciki. Yaro ne yana ciki. Lau an safar nasu lasarar ƙari da mutane a ce zai kasance ɗin kowa ya fahimci haka. Ina ruwanka da wani shehi? Ina ruwanka da malami? Yawanci ma wani zai na ake neman malami rashin tsoron Allah ne. Wani zai ji bambara kwai. In ka ji tsoron Allah, Allah shi zai zama shehunka, ya zama malaminka, ya zama mai tarbiyyarka, ya sanar da kai kowane irin ilimi, ba ma irin ilimin 'yan adam ba, ya sanar da kai na 'yan adam ɗin, ya sanar da kai na shaidanu, ya sanar da kai ilimin sama da ƙasa, ilimin na farko da ilimin na ƙarshe, ya sanar da kai ilimin science, ilimin fasahohi, ilimin muka nan duka ya sanar da kai. Wa ya faɗa? Shi ya faɗa. A ina? A surar Baƙara. Kamar ya wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah ya sanar da ku. Bas, as simple as that. Kawai ji tsoron Allah, Allah ya zama malaminka na ilimin kowane irin abu. Da kai sai ka je makaranta ka yi specialization akan wani kuma subject, ya zama mataki mataki, kana nursery, kana firamare, kana sakandare, kana jami'a, kana wane ne, ka digiri na ɗaya, digiri na biyu, waye professor.
Shi gaba ɗaya zai haɗa maka dakan ɗaka shi ilimin komai na addini, na duniya, na ruwa, na ƙasa, ilimin dabbobi, ya sanar da kai da kanka. Hako irin su Samarkandin nan, ka duba da littattafai waɗanda suke ingantattu wanda malamai su za a nuna maka cewa idan ka koyi wani babi na ilimi kai aiki da shi, sai Allah ya sanar da kai ilimi guda 10 daban-daban daban-daban, kuma babi 10 baka san su ba. Ahalari kawai a wannan, ahalari ne kawai in karanta har zuwa ƙarshensa. Sai Ƙurɗabi, sai Misbahu Saliki, wannan su kaɗai ne. Sai dai Ƙur'ani, su kaɗai na karanta daga farko zuwa ƙarshe. Ko daga na fara wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, washe gari idan na je malam ya ce ina littafin, ce ai na iya shi, ban ɓata lokaci ba. Shi yasa 'yan shekaru kaɗan duk na gama karatun da ake a. Ina gaya muku ne wannan dan saboda dan Allah dan Annabi. Ina tausayawa matasan yanzu, ina tausaya mutanen yanzu su koma. In baka ga wanda ya jarraba ya samu abin da muke fara, to ka dube ni nan. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Allah ne ya faɗa a cikin suratul Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Akwai littafi musamman wanda Imam Suyuti ya wallafa akan wannan, cewa duk irin ni'imar da Allah ya maka ka bayyana wa mutane, hakan shine gode wa Allah. Kuma kila wani a cikin dubu kila ɗaya ya yi amfani da wannan abu. Abubuwan da nake da ba na ce wani dole su yi amfani da shi ba, shan ko ka ɗaukar rai. Da wanda ya ga yana da amfani yana iya amfani, wanda kuma shi kenan. Amma dai ƙwarya ta gari tana ragaya. Da akwai mutanen da sai an yi wa'azi za su shirya, ai Allah ne shi zai shirya da su da kansu, wani kuma sai ya yi ƙoƙari. Amma wallazina amanu, a'a wallazina, ayar ƙarshe ta surar Ankabut, wallazina jahadu fina, aya ta 69, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda ya ƙoƙari in ya fahimci abin da na umarce shi yayi, ya fahimci abin da na hana ya hannu, wallahi sai na shiryar da shi ba ta farki ɗaya ba, subulana, ta farko iri-iri. Nan ma koyarwa ce ta Allah. To saboda haka wa kuntum minhum talhaqu innahum ko annahum humul faizun. Su in ka ji ana maganar babban rabo, kowa yana suna so ya samu babban rabo. In ka je fada aka Allah ya kawo babban rabo, Allah ya kawo babban rabo. Ko? To Allah ya ce a'a, wa'annan kawai innahum humul faizuna, su kaɗai kawai su ne waɗanda ni mai ba da rabon ce su kaɗai ne fa'izai ɗin waɗanda suke masu babban rabo, wanda suka samu babban rabo. Duk wani abu da za ka samu da zan baka sai dai ya zama a gefe, ko dai a nan ɓarin hagu ko a ɓarin dama, amma dai ba wannan ba, wannan shine babban. Saboda haka aka yi aljanna ai hawa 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 hawa. To waɗansu ne na ƙololuwar ƙarshe. Allah ta'ala ba shi da wa'yansu sama da su, saboda su yi abin da suke ne Allah ta'ala ya aiko annabawa. Tun baro ka ce ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya halicci wuta, ya halicci aljanna.
Ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci ruwa da wuta, ya halicci tudu, ya halicci sama, ya halicci ƙasa da sararin samaniya, ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, ya kawo mala'iku su yi aiki irin na wanda masu post suke da sauransu, duk akan a zama haka. Kar ku daɗa, kar ku rage. Duk wanda bai zama haka ba, to bai kai ƙololo ba, sai dai ya zama wani abun kuma wanda shi ma Allah ɗin zai bashi rabo irin wannan. In ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Duk wanda ya imani yayi aiki kyakkyawa, za a bashi aljanna. Kowane ne, mutum ne ko aljanna, in dai kai aiki, kai imani, kai aiki, Allah zai baka lada. Khalidina fiha, kuma kai ka dawama a cikin irinsa. La yabghuna anha, har abada ba za ka nemi canji ba, kai nan kai yayi maka. To amma a ƙarshen ayar fa Allah to faman kana yarju liqa'a rabbih, amma wanda kuma ba wancan ne a gabansa ba, shi gamuwa da Allah da yardar Allah ita yake so, tunda Allah ta'ala ai a cikin suratul a'rafi, ko in ce Tauba, ya ce warwani min Allah akbar, yardar Allah ta fi aljannar girma. To wanda yake neman abin da ya fi aljanna girma, abin da ya fi urfur ini girma, ya fi duk ni'imomin aljanna girma da daɗi da ni'imar, falyamal amalan saliha, sai ya yi wani aiki salihan kuma managarci. Na kira ce ta zo ba ta haɗe da innal ladina amanu wa amilus salih as-salihatu, wannan ma'arifa ne, amma da aka ce amalan salihan, to ba a cikin wancan yake ba, wani aikin ne daban.